Kuma muna fatan a gama shi lafiya. Abinda Maulana Khalifa yake bayani, yana bayanin cewa akwai ainihin tambayar da na yi masa, nake ce masa, shin mutane sun ji suna cewa an bayar da wai khalifan Shehu Ibrahim Nyass a ƙasar Najeriya baki ɗaya? Sai ya ce lalle wannan magana shi ma ya ji ta ne kawai, ya ji maganan ne bakin mutane. Shine ya ce khilafa ba wai na mutum guda ne ba, amma bai isa ya ce shi kaɗai ya ce ya bayar da wani khalifa ba. A'a, abu ne na al'umma gaba ɗaya. Yana da ƙannansa, akwai 'ya'yan Maulana Shehu Ibrahim Nyass, dole a zamna da su, a yi magana da su, a tabbatar cewa lalle wani shine khalifan Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Maulana Khalifa yake bayani kenan. Kenan wannan magana muna sa al'umma, almajiran maulanmu, su samu nutsuwa, su tambaye manya, saboda komai sai da tambayan manya. To shi yasa za a yi shawara tare da Maulana Khalifa da wanda ya kamata su zamna, za su zamna su yi shawara, su yi bayanin abin da yake faruwa kenan. Kenan don haka Khalifa shine zai bayani tare da 'yan uwansa. Insha Allah ta'ala za mu ga abin da ya kamata a yi akan wannan matsayin da ake magana bisa kansa. Amma Maulana Khalifa bai faɗa a bakinsa ba, bai kuma ji ba. To muna fatan ma kowa alheri. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya, Allah Ubangiji ya ƙara ma khalifan mu lafiya, Allah Ubangiji ya ja kwanansa, alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana da kuka ji Maulana Khalifa ya faɗa, shi ma haka ya ji ta, ba wai ya faɗa ne ba. Kenan yanzu maulan mu Sheikh Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu, muna da khalifan mu, abinda muka ji ga bakin sa, to mu tabbatar cewa lalle daga bakin khalifa ya fito, sai mu sanar da jama'a su ji kenan. Kenan ya kamata muna neman garin Sokoto, Najeriya baki ɗaya, Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya a cikin ƙasa. Allah ya ƙara ma khalifan mu lafiya, Allah ya ƙara ma shehannan mu lafiya, Allah ya ƙara ma gwamnonin ƙasar Najeriya baki ɗaya, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su dukkanin abin da suke so, da sauran dukkanin almajiran maulan mu Sheikh Ibrahim.